Wato na ga bidiyon da yake yawo game da ɗaya daga cikin sarakuna na Arewa wanda ake cewa Sarkin Gobir, wanda 'yan bindiga suka yi masa bidiyo suke yawo da wato bidiyon a kafafen sadarwa, wanda ya nuna irin cin zarafi da aka yi masa da cin mutunci. Wanda hakikanin gaskiya duk wanda ya ga wannan al'amari dole hankalinsa ya tashi. Kamar yadda dai muka saba faɗa kullum a kuma koda yaushe a halin da yankin mu ke ciki, kamar yadda muke faɗa a koda yaushe, mu ne dai ɗin ne matsalan kanmu, sannan babu wanda kuma zai gyara wannan al'amari in ba mu da kanmu ba. Kar ka expecting wani mutum daga wani yanki ya zo ya gyara maka yankinka. Wannan abu ne mara yiwuwa irin yadda Najeriya ta cika da ƙabilanci da bambancin addini da sauran al'amura irin wannan. Abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Babu wanda za su gyara Arewa sai mu 'yan Arewa. Sannan na sha faɗa a cikin maganganu na cewa ni dai ko a tarihi ban taɓa karanta mutane masu halayya irin ma ta dabbobi ko a dabbobin ma. Wallahi ban taɓa ganin wasu irin dabbobi masu irin wannan halayyar tamu ta irin jahilci na rashin tunani da rashin sani ya kamata ba irin mutanen mu na Arewa. Yanzu ka duba irin wannan cin mutunci da aka yi. Wallahi ko a tarihin Fir'auna, ku duba da kissar Fir'auna gaba ɗaya, za ka ga cewa Fir'auna ko da ya tashi zaluncinsa fifita ya kabilansa ya yi. Bai ci zarafinsu ba, sai dinga cin zarafin kabilar su Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yana fifita kabilarsa yana kuma mutunta su. Kuma idan ka duba ba ma Fir'auna kadai ba, ko a Najeriya ba sai ka fita wasu ƙasashe ba. Ai babu inda zaka ce babu 'yan ta'adda, akwai su. Amma duk ta'addancin da 'yan ta'adda suke suna da limit. Namu ne na arewacin Najeriya bai da limit. So komai namu sai ka same shi ya bambanta da sauran mutane masu sani ya kamata. Yankin kudancin Najeriya suna da 'yan Bayafara. Yankin Inyamurai kenan. Sannan a yankin 'yan Neja Delta suna da 'yan Neja Delta. Wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda masu wannan ɗin wannan fasa bututun mai. Dukkaninsu mutane ne wanda suka ɗauki makami domin muradin kansu da kansu. 'Yan Neja Delta sun ɗauki makami domin muradin kansu da kansu na fasa bututun mai har sai gwamnati ta biya musu bukatunsu. Tunda suke ta'addancin su baka taɓa ji sun faɗa wa civilian sun kashe su ba, ko sun yi garkuwa da mutane ko kuma sarakunan yankunansu. Babu wannan cikin ajandansu. Kai tsaye suna rigima ne da gwamnati kuma sun bayyana, kuma ba su tsaya da rigimar su ba sai da gwamnati ta biya musu bukatarsu. Haka ne idan ka duba 'yan Bayafara, mutanensu duk da sun san 'yan ta'adda ne amma suna musu biyayyan da baka tsammani. Sannan su kansu suna biyayya wa jagororin nasu ta yadda ba za ka ga suna kashe civilians ba, ba za kuma ka ga suna wasu abubuwa irin wa'innan da 'yan bindiga ke yi ba. Amma abin da zai baka mamaki, ka zo yankin Arewa, duk wannan ta'addancin da duk abin nan da ake na rashin imani da cin mutunci duka gaba ɗaya yana ƙarewa ne akan mu ya mu ya mu Hausa Fulani. Babu wani Bafulatani da ya tsira, babu wani Bahaushe da ya tsira, ba wani Musulmi da ya tsira, ba wani Kirista da ya tsira. Kuma duka yankin nan duk wanda kaga an kora a muhallinsa ɗan yankin ne, kuma ɗan yankin ne, ba wasu mutane ne aka hayo suka ɗau bindiga suke a kanmu ba. Duk su Turji ɗin nan, su Ɓaliru, su waye, dukkaninsu mutane ne wanda suke yan yankin. So ni kwakwalwata ta kasa gane yaya za a yi ta yadda ta gane cewa mutumin da ya ce yana faɗa da gwamnati kuma ya zo wani ma maraya ne, ka sa bindiga ka kashe uwar shi. Wani talaka ne irinka yana noma, aikinsa kenan ya noma, ka sa bindiga ka kashe shi, ka kore su daga gidajensu. Wasu daga cikinsu wasu Fulani ne, wasu Hausawa da sauran ire-irensu. Kuma ka ce kana faɗa ne da gwamnati. A tunaninka da ya kamata sani su kansu gwamnatin ta yi musu abin da suke so, bari har kai tunanin an fifita su a kanka, ka ɗau irin wa'innan matakan akan bayan Allah, ka raba su da gidajensu da 'ya'yansu da sauransu. Ai mama ta fyaɗe da sauran al'amura irin wa'innan da suke faruwa duka ai ana gani, amma me wace irin ƙwaƙwalwa ne lafiyayye za ta yarda da irin wa'innan abubuwa? Su kansu wa'inda kuke yaƙa, kuke kashewa, kuke kora su daga gidajensu, wallahi gwamnati ma bata musu abin da ya dace ba. Bare ta muku, bare ku sa ran za ku taɓa su saboda gwamnati ta saurare ku har abada, sai dai in wani ikon Allah.
In dai dan abin da kuke talaka ne, to yau su ma ai gwamnatin da kansu suna zaluntar talakawa. Bare kuma ka zo ka sa ran cewa abin da fa ban damu da shi bane kake kuma tabawa dan wai in biya maka buƙata, bayan ni abin useless ne a wajena. Ka duba tarin masu ilimi da muke da su a arewa, ka duba yadda arewa ta zama useless. Tarin 'yan boko, farfesoshi, manyan malaman addini, manyan 'yan siyasa, manyan 'yan kasuwa, duk wani falala da ka sani ta ilimi babu wanda bai Allah bai arewacin Najeriya ba. Manyan 'yan sarauta duka, 'yan boko waye, duk wanda zaka lissafo, in dai akwai wata daraja da bawa yake samu a duniya, babu wanda zaka nema a arewa baka samu ba, wanda zaka samu ire-iren suna. Amma dukkansu muna da janarori, tsofaffin janarori da sauransu, dukkaninsu babu, duk taron nan namu bai magance mana matsala ƙwaya ɗaya da muke fama da ita ba, matsalar tsaro. Ga yunwa ta sa mutanen mu a gaba. So kaga yanzu taron mu gaba ɗaya ya tashi a tutan babu. Dukkaninmu mun zama wawaye, ba mu san me muke yi ba. Saboda kasantuwar cewa duka wannan abin bai mana amfani ba, ilimin mu bai mana amfani ba, dukiyar da muke da shi, har ma ana ikirarin ɗaya daga cikin mu ne ya zama mai kuɗin Afirka baki ɗaya, da ma waɗanda suke bayan shi manyan masu kuɗi. Ga manya-manyan 'yan siyasa, duk in kana neman manyan 'yan siyasa a ƙasar nan ba ka iya rufe ƙofa sai ka zakulo 'yan arewa. Manyan 'yan kasuwa, manyan 'yan boko, manyan janarorin sojoji, manyan malamai, duk waɗannan abubuwan Allah ya tara mana. Ban taɓa ganin al'umma da Allah ya tara musu irin wannan falalan ba kuma suka kaskanta sai mutanen arewacin Najeriya. A ce mutane ne waɗanda suke daji, duk ilimin mu bai yi amfani ba, ƙwarewar mu duk bai, yawan mu da muke da shi ma duka, wace irin al'umma ce Allah zai tara mata wannan abu sannan daga ƙarshe ta kaskanta? Ba za ka taɓa bilemin ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ba, domin shi Allah shi ne mai bayar da al'amari, amma sababin yana hannun bayi ne. Allah shi ke ba da lafiya, amma sababin samun lafiya yana hannun bawa. Allah shi ke ba da arziki, amma sababin ba da arzikin yana hannun bayi. Allah shi ke ba da zaman lafiya, amma sababin da za ku samu zaman lafiya yana hannunku. Komai sai Allah ya ce fa'at ba a sababa. So kaga ashe malamai suna ce al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Riko da sababi baya korewa tawakkali. Amma abin mamaki, duk abin da Allah ya tara mana wanda 'yan kudu ba su samu wannan abin ba, amma yau gashi nan duk zaman lafiya, rashin zaman lafiya a cikin mai kare, jahilci a cikin mai kare, talauci a cikin mai kare, ta'addanci a cikin mai kare, rashin tarbiyya a cikin mai kare, duk wani abin da ka sani. Kuma bayan Allah ya haɗa mana wayancan abubuwa wai da su ne kuma maganin duk abin da na lissafa, dukkaninsu in ka haɗa su ba su magance mana cutar da kuma ke damun ba. To menene amfanin su? Duka wayannan abin da muke da su gwamma babu su, tunda akwai al'umma da suna zama lafiya alhali ba su da wayannan abin da Allah ya tara mana. Amma mu kuma gashi Allah ya tara mana ni'imomi, amma mun kasa zama lafiya, da kanmu muke cin duniyan junanmu. Da daman mu mun zo mun zauna dukkaninmu da galibinmu, idan jifa ya wuce kanmu, mutum ya ji ya ƙoshi, aljihunsa ta cika, ya ji ba yi da wata matsala, to sai ya ji cewa sauran al'umma ba su da godiyan Allah ne, saboda shi yana ganin cewa ya riga ya samu wadata, saboda ya riga ya jifa ta wuce kansa. Da dama irin rayuwar da muke kenan, rayuwa hasada, rayuwar muke ciki. Wace irin kaskanci ne za a ce yau an waye gari kaga jagora, to talaka kuma sai ya ce me? Idan har za a ce sarki irin wannan a mishi irin wannan cin mutuncin, kuma ba wani mataki da gwamnati ta ɗauka, to shi kuma talaka me kake tsammanin za a kalle shi in abin ya faru da shi? Alhali ma yana faruwa da su. Waye ba a ci zarafinsa ba arewa? Yan bindiga duk sun sani kowane irin mutu, ko a cikin dabbobi akwai shugaba kuma akwai mai gaya musu je. Amma me, ai su Fulani ne. Dabba ɗaya, akuya ɗaya idan ta bi nan, dukkaninsu biyayya suke su bi su. Duka za ka ga sun ba inda akuya nan ta bi. Kare ɗaya da suke sa shi ya gadin dabbobinsu, sai ya kula da dabbobin fiye da yadda ɗan adam zai kula da shi. Amma ɗan adam bai da tsari, mu ba mu da tsari, dabbobin mu sun fi mu tsari. Da haka wannan sako ne zuwa gare mu baki ɗaya mu mutanen arewa. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk damar da Allah ya bamu, ina faɗin wannan magana Allah da aini wa ra'as, Duk damar da Allah ya ba mu, sawa'un kai malami ne, sawa'un kai sarki ne, sawa'un kai ɗan siyasa ne, sawa'un kai mai attajiri ne, sawa'un ɗan boko ne kai, dukkaninmu akwai dama da Allah ya ba mu, kuma yana zai tambaye mu kan duk damar da muke da shi ba mu yi amfani da shi ba wajen wato yankinmu daga halin da samu kanta a ciki. Aikin mu kenan sai in gangan siyasa ta zo ta buga mai shirme mu tashi. A'a, wani muke so, ba mu da hadafi, ba mu da manufa. Sai dai abubuwa su ta tafiya akan akai ke ci ba tare da mun yi abubuwan da suka dace ba. So wannan shine saƙona game da wannan abin da na gani. Ko shakka babu abin da akwai ban takaici. Amma mun kai wa Allah kuka, kuma muna nan muna cikin alkunuti, za mu ci gaba. Kuma dukkanin mutumin da yake da hannu wajen sa ƙasar na matsala, suke rura wutar rikici da tashin hankali, kowaye ya kuka da kansa. Addu'a tana nan za ta zo iso kanka insha Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya kubuto da duk bayan Allah da suke cikin wannan yanayi. Allah ka zauna mana da yankin mu lafiya, ka amintar da mu. Wallahu ta'ala a'lam.